An wani gagarumin yaƙi da ɓarayi a barikin Ɗan Fatari na ƙasar Kuza, har sun harbi Yarima Biyu da kibiya a kafaɗa sai da ta ɓullo ta bayansa, amma bai mutu ba. Shi wannan bariki na wani shahararren bature ne da ake kiransa Mr. Morgan, baturen Kuza. Barikin yana kusa da Gire ne, wani ɗan ƙauyen Bukur a cikin ƙasar Jos. Yadda aka yi kuwa, lokacin da ɓarayin suka yi ƙungiya suka kawo wa barikin hari, sai suka rarrabu, kowa ya zauna ƙofar ɗakin ma'aikatan wurin da makaminsa a hannu. Duk mutumin da suka ji ya yi motsi, sai su ce masa idan ya fito za su kashe shi. Wai ba saboda shi suka tafi ba, sun tafi wurin shugaban barikin ne. Bayan duk ɓarayi sun bi bakunan ƙofofin ɗakunan ma'aikata, sai jarumawan suka nufi ɗakin Adamu Lai, wanda yake shine shugaban ma'aikatan wurin, don su ƙwato kuɗin da yake ajiyewa a wajensa. Da isarsu sai suka karya ƙofar ɗakin, suka shiga suka tashe shi, suka ce ba su kuɗin da ke wajensa, in kuwa ba haka ba za su raba shi da ransa. Adamu ya taɓuka ɗan ƙaramin ƙoƙarinsa, suka sare shi a ka da hannaye da kafaɗu, suka kwashe fan 17, suka yi tafiyarsu suka bar shi a kwance. Da fa zafi ya kamo shi, Adamu sai ya yi ihu, sauran mutane sai suka yi kukan kura suka fito, amma ina, ɓarayin nan dukkansu suka watse a guje. Cikin waɗanda suka kai gudunmawa akwai wani dattijo da ake kira Yarima Biyu, shi ne ya bi ɓarayin domin ya ƙwato wani abu, in bai iya karɓowa duka ba amma. Ai fa garin bin su ne wani cikin ɓarayin ya saka masa kibiya a kafaɗa. Kai, duk wanda yadda ya ga kibiyan nan ta ɓullo wa Yarima ta baya, hankalinsa zai tashi. Ya firgita ƙwarai ko da suka harbe shi, sai suka yi gaba abinsu, ba kuwa a kama kowa daga cikinsu ba. Gari na wayewa nan da nan aka tafi aka ba Mr. Morgan, baturen barikin, labarin abin da ya auku. Shi kuma nan da nan ya tafi ya kai rahoto a ofishin 'yan sanda, inda aka ba shi waɗansu 'yan sanda don su bincika ko za a iya gane ɓarayin da suka yi wannan aiki. Har yanzu dai ba a samu ko mutum guda ba, amma waɗanda aka yi musu rauni an kai su babban asibitin Jos. Kai, wannan abu ya tayar wa jama'a rai ƙwarai da gaske, har ma jama'ar wurin sun tashi sun koma waɗansu barikokin. 'Yan sanda kuwa na nan na ci gaba da bincikensu, in ji Musa Mai Turare Bukur.